Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka fara bayani kan samar da al'umma ta gari, ko yaya ake a samu al'umma ta gari, mataki na farko shine shugabanci. Matuƙar ba a samu ingantaccen shugabanci ba, to ba za a samu al'umma ta gari ba. Al'umma ta gari tana samuwa ne daga mataki na farko ya zama an samu sahihin shugaba wanda yake girmama doka da oda, yake girmama ɗan adam, kuma ya zamana ba shi da son kai, da shauran bayanai da muka yi kuma a baya. Na biyu shine malamai. Su kuma malamai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, al'umma biyu idan sun gyaru, al'umma ta gyaru: malamai da shugabanni. Su malamai su ne za su dinga nuna abin da yake daidai ko ba daidai ba, kuma su ma kansu shugabanni ne, kuma su iyaye ne na shugabanni, kuma su ne asalin shugabanci, domin annabawa su ne shugabanni. Daga baya kuma ya zamana cewa malamai su suke shugabanci. Ko a Najeriya za ka ga a Najeriya ta Arewa tushen shugabanci na sarakuna, bayan sarakunan da aka yi kafin zuwan Shehu Ɗan Fodiyo, to tun daga jihadin Shehu Ɗan Fodiyo har zuwa yanzu sarakunan Arewa malamai ne tushensu, kuma daga cikin almajiran Shehu da magoya bayansa don suka mara masa baya. To da haka tushe na biyu wajen samar da al'umma ta gari shine a samu malamai masu isasshen ilimi da suka ƙoshi da ilimi, suke da basira, kuma suke da hangen nesa, kuma suke da wayewa, kuma suke da nagarta da ingantacciyar aƙida da kuma kyawawan ɗabi'u. Abu na uku shine dokoki na ƙasa, doka da oda. Kamar yadda Narambaɗa yake faɗa a waƙarsa da yake cewa tsaron gaskiya da shirya mutane daidai, wannan shine shugabanci. Tsare gaskiya ma'ana kiyaye doka da oda da kuma ɗora mutane akan tsari na daidai. To bayan an samu wannan, sai maganar tattalin arziki shine abu na huɗu. Ya zamana cewa a inganta hanyoyi na samun dukiya da raya dukiya da tabbatar da ita da kuma kafa ta. To samar da dukiya jigo ne cikin gina al'umma ta gari. Malamai kuma daman su ne ake maganar ilimi. In aka yi maganar malamai, an yi maganar ilimi. Don haka ko ka ce ilimi ko baka ce ilimi, tunda ka ce malamai, malaman nan na addini da kuma malamai na makarantu irin na zamani da ake cewa makarantun boko. Waɗannan malamai guda biyu duk su ake nufi. Sai dai malaman addini su ne gaba saboda alaƙarsu da addini da kuma alaƙarsu da Allah. Kamar yadda malamin boko idan ya zama nagartacce sai ya iya fin malamin addini idan malamin addini ya zama ya yi sakaci da watsi da al'amarin addini da kyawawan halaye. To da haka kamar yadda muka faɗa, idan ka samu shugaba na gari, ka sami malami, sannan kuma ka samu dokoki sahihai ingantattu wanda ba a gina su akan zalunci ba kuma aka kiyaye su, alƙalai sun shigo ciki, lauyoyi ma duk sun shigo ciki, da duk wani wanda yake da alaƙa da shari'a. Sannan sai maganar dukiya ita ce abu na mataki na huɗu. Samar da hanyoyin samun kuɗi, noma na ciki, masana'antu na ciki, ƙirƙira na ciki, fatauci na ciki, saye da sayarwa na ciki, da duk wani abu wanda ake samun kuɗi wanda akan kira shi da suna hidima ko sabis, kamar masu shara, masu wanke wuri, masu gadi, hatta wayan nan da za ka yi ka biya kuɗi a baka dama kai magana da wani ko kuma ka tura masa saƙo, duk yana cikin hidima wanda ake cewa sabis. Ko masu ɗaukan mutane a mota ko a jirgin sama su kai su wani wuri ko ta ƙasa ko wani gari, duk yana ciki. Ko birkila da za ka ɗauka ya gyara maka gida ko kuma ya gina maka shi. To hanyar samun dukiya da ita dukiyar kanta, samar da ita, iya kashe ta, tanadinta, tattalinta, tsara ta, duk yana cikin abin da yake kafa al'umma ta gari.
Sannan abu na biyar shine lalle ya zamana akwai ɗaukar mataki ga duk mai laifi, a hore shi daidai laifinsa, wanda kuma ya nagarta a taimakawa nagartarsa ta hanyar kyautata masa da girmama shi da mutunta shi da martaba shi da ba shi haƙƙinsa. Waɗannan abubuwa guda biyar su ne jigo wajen samun al'umma ta gari.